Ake gaya min cewa wannan mara lafiya fa a babban matsalarsa ga shi garƙeƙen ƙato ne. Idan dare ya yi abin ya motsa, in dai ya ga ƙofa a kulle, in ya ja da baya, ya ja da baya, ya harbi ƙofa sai ya ɓalle ta. Idan ya ɓalle ta kuwa, duk wanda ya canka ya daduma, ina ga sai an yi taron dangi, sai an yi taron dangi kafin a ƙwace shi. Sai an taru da yawa sannan za a ƙwaƙwale shi. Duk ihun da kake da shi sai ka yi ka gama. Sannan haka suka ce malam nan take sai wani ya ce to, na ce ku tashi ku tafi muka ba su taimakon da za mu ba su. Me zai faru? Wallahi wani daga ciki ya ce gaskiya ba za su tafi ba. Saboda haka mara lafiyan nan ya yi kwana 2 a gidan malam. Wai ya kwana 2 a gidana. Na ce to kai ɗan uwa, in ban da abinka a gidan na ai ba ni da turke. Ba ni da turke da zan ɗaure mara lafiya. Eh? A tun da na ce dan ku tafi shi kenan a tafi. An warke, wai shi ya kafe. Wai sai mara lafiya ya zauna. Wai ya zauna a gidana. Haka nan kawai mara lafiya ya zauna a gidan malam a sami imtihani cikin dare ya kubce ya yi ɗaki na. Sai ka ji ana cewa subhanallah, ya ta afku, malam yana ihu, malam yana neman ɗauki, ce ana ai rabu da malam, ƙwankwamansa ne suka fara taɓa shi. A ba a yin haka. Nan take dai na sallame su suka tafi. Kuma ni da yaƙinin na san ba abin da zai same su, amma cikin luɗufin Allah kuma Allah ya warkar da shi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, wanda a yau in ba ku manta ba satin da ya gabata mun tsaya ne akan abin da ya shafi asirin da ake yi wa mutum na hauka, sihirul jununi. Idan ba mu manta ba a satin da ya gabata mun yi maganar a wa Kharijata bin Salti, wanda ya zo ya musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan ya bar wajen manzon Allah ya tafi zai koma garinsu, a hanya sai ya da zango, sai ya ga wasu mutane a garin da suna da wani mara lafiya an ɗaure shi da sarka. A nan suka tambaye shi suke cewa da shi, mun ji labarin ka dawo daga Madina, kuma Madina mun ji an ce akwai wani annabi da ya zo da alheri, ba abin da kuke da shi da za ku yi wannan magani? Nan take shi wannan Kharijata sai ya ce eh akwai. Nan sai ya karanta wa mara lafiyan Fatiha, ya karanta safe da daddare. Duk inda ya kai ƙarshe sai ya tofawa mara lafiyan nan tofi. Nan take dai Allah ya bashi lafiya, har suka bashi raƙumi, ba raƙumi ba, har suka bashi awaki guda 100. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ka ci wannan daidai ne. To wannan inda muka tsaya kenan a satin da ya gabata. Yanzu kuma za mu ɗora akan abin da ya shafi a'radu sihiril jununi, alamomi da suke nuna cewa wannan yana da matsala aljani na hauka. Wannan mutumin ku fa bi shi a hankali, ko dai aljani ya mai da shi mahaukaci ko kuma an masa sihiri na a hauka. Na farko malamanmu suka ce a shurut, ma'ana ya zama ka samu shurudu zihni, faucewa ƙwaƙwalwa, kamar zautaccen raƙumi. Raƙumi in ya zauto, shurudu ba'iru share, alba'iru share, kamar raƙumi ya zazzauce to yana ta haka ɗin nan ya firgice. To daga wannan kalmar, to mutum ya zama kawai ka gani lokaci bayan lokaci sai wani haka yake yi, shi ba a gane masa ba, ko ya ta wani abubuwa, ya samu shurudu zihni. Wannan a gane matsalar sihirin aljani yana kawo haka. Sannan matsalar wato shafar shaiɗani na fannin hauka ma yana kawo haka. Sannan matsalar hauka, rikicewar ƙwaƙwalwa wanda ba aljani ba, ba sihiri ba, shi ma yana kawo haka. To yanzu mu muna magana ne akan abin da ya shafi matsalar da aljani ta sabbaba ta hauka. Matsalar abin da hauka da ya samu ɗan adam ba na aljani ba, ku tafi wajen likitoci su ba da magani.
Amma wannan da Alƙur'ani ake magancewa. Wa zuhul, az-zuhul shi ma a nan mun ce az-zuhul shine kasartun nisyan, tsantsar mantuwa, kawai ka zama ka manta komai. Akwai wanda ya kira ni a waya ya ce wallahi malam, tun da nake a duniya kullum sai na tambaya yau yaushe, yau yaushe, sai ya tambaya yau yaushe. Ina ga a Maka yake ma wannan. Kullum sai ya tambaya yau yaushe, bai santa ba. Idan an gaya masa yau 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 ne, to daga nan kuma zai iya gane gobe kaza, jibi kaza, gata kaza. Ya ce har sati ya zagayo zai iya faɗa, amma fa gobe in ta yi bai san goben ba, sai ya tambaya. To gaskiya haka ne, ni ma wato in ka ga haka to alama ce ta akwai sirrul jununi a tare da kai. Sannan akwai ɗimuwa, akwai abin da ya shafi ɗimuwa da rikicewa. Yanzu ni kaina akwai satin da sai a yi kwana 4 ban san ranar wace rana ba ce ba. Ban sani ba, ban san jiya Talata ba, ban san jiya Litinin ba, shekaran jiya wallahi ban sani ba. Akwai lokacin da sai da aka ce wai fito lokacin sallar Juma'a yayi. Na ce yau Juma'a, aka ce yau Juma'a. Kuma muka je muka sallah saboda commitment da saba wato abubuwa da suka yi yawa da kiraye-kiraye da matsalolin al'umma da tambayoyi da dai sauransu da karance-karance. Akwai annisiyanu shadidu, alamar sihirin hauka shine ya zama kana da tsananin mantuwa, wanda mantuwar ta wuce misaltuwa. Abu na gaba, a takhabbudu fil kalami, mutum ya samu takhabbudi, cakuɗe ko kwamɓale a magana. Kawai yana cikin magana sai ya fara magana, ya ci gaba da magana. Ana zaune lafiya lau sai a ganka kawai ka fara wani surutu daban, ana abin da ya motsa, ku rabu da shi. To wannan shi ma zai iya yiwuwa fannin matsalar aljani ne, zai kuma iya yiwuwa fannin matsalar ƙwaƙwalwa ce wanda ba matsalar aljani ba. Akwai shuhusul basar, shuhusul basari wa zawganu. Kawai ana zuwa sai a ga mutum yana shuhusul basar, shine dalo ido, kwaro ido. Kawai ka ga mutum yana ta haka shi kaɗai. Shuhus basar ke, ai tashkisul basar, shuhusul basar wa zawganihi, kuma haka karkatar da shi, ka ta karkatar da idonka, kana ta wani haka, kana zazzara ido. Wannan shi ma alama ce ta sihiri ko shafar aljanin hauka. Sannan kar ku manta da duk abin da na faɗa nan fa zai iya yiwuwa aljani, zai iya yiwuwa kuma ba aljani ba, amma aljanin ma da sihirin yana sa haka. Adamul istiqrar fi makanin wahidin, daga cikin alama da take nuna mutum yana tare da sihirin hauka shine ka kasa zama guri ɗaya, ka zama kai ba za ka iya zama nan ba, kana zauna nan sai ka tashi ka koma nan. A'a, ko kuma kawai kai ba za ka iya zauna gida ɗaya ba, ka zauna a gidan haya yau, kawai bayan wata ɗaya ka ce kai tashi za ka yi. Me aka yi? Ni gidan bai mun ba, wallahi ba zan tashi ba, ba sai na tashi. Sai ka tashi ka canza wani, nan ma ka tashi nan haka. A'a, ofis ne, shago ne ka kama, kai ta caccanzawa ba dalili, ba a yi ma komai ba. A'a, kawai kai ka ta cewa wannan rigar ba ta yi mun ba, ka shiga ɗaki kai ta caccanza kaya, wannan fa ba su da kyau, a'a bari in sa wasu, caccanza hula. Irin waɗannan abubuwan duka alamomi ne na shafar shaiɗani fannin hauka. Adamul istiqrari fi makanin wahidin, adamul istiqrari fi amalin mu'ayyanin. Sannan mutum ya kasa zaunawa da aiki tsayayye, shi ba zai aiki ba. Yau yana wannan sana'a ya watsar, ya kamo waccan ya watsar, ya kama nan ya watsar, ya fara wannan karatun ya zubar, ya ɗauko wannan ya zubar, ya fara soyayya da wannan ya watsar, ya kamo waccan ya watsar, ya yi abokantaka da wannan ya zubar. Babu wani dalili, kawai shi wato ya ki tsayawa akan abu ɗaya. To wannan shi ma alama ce na aljanu sun taɓa ka, suna nema su maka masul jununi, shafa ta hauka. Dan ba hankali ne yake kawo haka ba. Adamul ihtimami bil mazhari, wato mutum ya zama bai himmanta ba akan yanayin kayan da zai fita, mazharinsa ba ruwansa, zai iya fita kawai ya ce ai ni kwamarin ne, kawai ka fita riga daban wando daban dukun dukun, ka shiga cikin jama'a kana wari, rigar ka ta yage, ko ka ga mutum yana da yagaggen wando yana to sai me, ka tafi nan rigar ka ta yage maka. Duk waɗannan abubuwan ya zama kai ba abin da ya dame ka da mode of dress, yanayin sifarka, ba za ka yi kwalliya ba, ba za ka yi kaza ba, sannan kuma kana da ikon da za ka yi wannan, kawai ka za ka yi ba ruwanka. To wannan shi ma alama ce na sihirul junun, shafar shaidani fannin hauka. Abu na gaba shine Wa fi halatin shadidati, a wani halin kuma yantaliqu ala wajhin, la ilaha illallah. Idan al'amari ya tsananta, yantaliqu rajulu ala wajhin, mutum zaka ga ya tafi kawai bai ma san ina zai je ba, sai an kamo shi. La yadri aina yadhhab, bai ma san ina zai tafi ba. Wa rubbama nama fi makanil mahjura, wani lokacin ma zai kwanta bacci ne a gurin da bai kamata a kwanta ba. To a nan fa magana ta kai intaha. Wannan shine mataki na ƙarshe. Za ku ga ana cewa ga wani can ya fita a kamo shi. A irin wannan yanayin ne fa sai an kama mutum an ɗaure, kamar yadda waɗancan a zamanin manzon Allah suka kama ɗan uwansa suka sa man mari. Kaga ɗaure mutum da ankwa ma sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallama wanda ya tabbatar da su ana yi a gabansa. Dan da aka gaya masa an ɗaure mara lafiya da sarƙa bai ce haramun ba ne, bai ce independent ake cewa ko human right waye, duk bai faɗi wannan ba. Saboda kana da mahaukaci inda yana duka, sa masa kaca ka ɗaure kayanka dam, in ba haka ba ko ya danne ka. Ta wata rana ba zan manta ba, an kawo min wani mara lafiya yana da matsala a hauka, a gidanmu aka kai. Duk da ni ba na son a kawo mu mara lafiya cikin gidanmu, wanda a kawo mana shi asibitinmu, amma gida ai da matsala. Aka kawo shi a mota a ɗaɗɗaure. Mu irin malaman nan, na ce kusa kai, saboda yaƙini. Wani ya ce malam, mara lafiyan nan fa da ƙyar ya kamu, in an sake shi akwai matsala. Ce ku sake shi da Allah, da izinin Allah ba inda zai je. Aka ce malam akwai damuwa. Aka na ce ku kwance shi. Amma duk da haka sai wani na ce akwai ma'aikatan mu su tsaya a ƙofa, tunda ba mu san yadda za ta kaya ba, amma dai muna da yaƙinin ba zai gudu ba insha Allah. Ana kwance shi kuma sai ya tsaya, ce matso nan, ya matso. Muka karanta masa alƙur'ani da yaƙini, Allah ya ba shi lafiya, ya dawo daidai. Yake cewa yaushe aka zo nan, wane ya kaza, ya fashe da kuka. ‘Yan uwansa suka fashe da kuka, ana ta mun gode mun gode. Na ce da izinin Allah ya warke. Sai nan take sai ake gaya min cewa wannan mara lafiya fa a babban matsalarsa ga shi garƙeƙen ƙato ne. Idan dare ya yi abin ya motsa, in dai ya ga ƙofa a kulle, in ya ja da baya ya ja da baya, ya harbi ƙofa sai ya ɓalle ta. Idan ya ɓalle ta kuwa, duk wanda ya canka ya daduma, ina ga sai an yi taron dangi, sai an yi taron dangi kafin a ƙwace shi. Sai an taru da yawa sannan za a kwakwale shi. Duk ihun da kake da shi sai kai ka gama. Sannan haka suka ce malam kun shi muka tun da ya danki wani jiya, yanzu yana can an ɗora mai ruwa, shi ne muka ɗauko shi muka kawo mashi. To gashi Allah ya warkar da, nace Allah ya warkar, suka ce Allah ya warkar da shi, nace Allah ya warkar da shi, kuma wallahi ya warke insha Allah da izinin Allah. A ga wani shi ma sahabin manzon Allah ya karanta Fatiha, mahaukaci ya warke, aka ba shi akuya 100 bare hafizu, ni ma almajirin manzon Allah ne. Nan take sai wani ya ce to, na ce ku tashi ku tafi, muka ba su taimakon da za mu ba su. Me zai faru? Wallahi wani daga ciki ya ce gaskiya ba za su tafi ba. Saboda kamar lafiyan nan ya yi kwana 2 a gidan malam. Wai ya kwana 2 a gidana. Na ce to kai dan uwa, in ban da abinka a gidan na ai ba ni da turke. Ba ni da turke da zan daure mara lafiya. Eh? A tun da na ce dan ku tafi shi kenan a tafi. An warke, wai shi ya kafe. Wai sai mara lafiya ya zauna, wai ya zauna a gidana. Haka nan kawai mara lafiya ya zauna a gidan malam, a sami imtihani cikin dare ya kubce, ya yi ɗaki na. Sai ka ji ana cewa subhanallah, ya ta afku, malam yana ihu, malam yana neman ɗauki, ce ana ai rabu da malam, ƙwankwamansa ne suka fara taɓa shi. A ba a yin haka. Nan take ne na sallame su suka tafi, kuma ni da yaƙinin na san ba abin da zai same su, amma cikin luɗufin Allah kuma Allah ya warkar da shi. To saboda haka akwai lokutan da in abin ya yi worst, in mutum ya tafi hankalinsa gushewa yake.